Ma antum bimu'jizin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa ya ba mu lafiya. Da kaddar mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar daren Lahadi 21 daren 22 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 13 ga watan tara miladiya 2025 in ya inganta. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan ƙofar gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu kamar yadda muka saba don ci gaba da saurare daga karatun Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah maɗaukakin sarki ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, suratu Ali Imran. A ina za mu tashi alaramma?
135.
Ɗari? Aya ta 135 a nan za mu tashi? Anya? Aya ta 135 ne?
Kamar haka.
To, kaji. Za mu tashi aya ta 137. Bismillah Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin." Bayan Allah mabuwayi da ɗaukaka ya kira bayinsa muminai, ya gaya musu wani aiki cikin ayyuka na haramun, shine cin riba. Sannan ya umurce su da su ji tsoron Allah maɗaukakin sarki kuma su kiyayi wuta. Sannan ya yi umarni da su gaggawa, tsere, takara da gasa wurin neman gafarar Ubangijinsu da samun aljannarsa wanda faɗinta shine faɗin sammai da ƙasa, wanda Allah ya tattale ta ya tanaje ta ga bayinsa masu taƙawa. Allah ya bayanin bayin nasa masu taƙawa su ne masu ciyar da dukiyarsu a lokacin da suke cikin halin wadata da lokacin da suke cikin halin matsi na tattalin arziki, lokacin da suke cikin walwala da lokacin da suke cikin kunci. Kuma daga cikin sifofin bayin Allah masu taƙawa akwai sifa ta danne fushi a lokacin da aka yi fushin. Sannan akwai sifa ta yin afuwa da yafiya ga mutane. Allah yana ƙaunar masu kyautatawa. Allah ya ci gaba da bayanin bayinsa masu taƙawa a cikin sifofinsu Akwai yawan tuba da komawa ga Allah Maɗaukakin Sarki a duk lokacin da suka aikata aikin zunubi, babban zunubi ko ƙaraminsa. Ba sa dagewa da zarcewa akan abin da suke aikatawa na aikin ɓarna alhali suna sane. Sai Allah ya faɗi sakamakon waɗannan mutane. Sakamakonsu shine wata gafara ta musamman daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma samun dacewa da shiga aljannar Allah mabuwayi da ɗaukaka, wanda aljannar akwai kogi da ƙorama-ƙorama da ke gangarawa suna wucewa ta ƙarƙashin gidan waɗannan aljannatai ɗin, kuma in suka shiga za su dawwama a cikinta. A ƙarshe Allah ya yi jinjina da irin wannan ga irin wannan sakamako, ya ce madalla da sakamakon masu yin aiki. Bayan Allah ya yi wannan bayanin, to shine sai ce qad khalat min qablikum sunan. Haƙiƙa sunnonin Allah sun wuce a kafin ku. Allah ya nuna tsarinsa, ya nuna sunnarsa ga waɗanda suka gabace ku. Fasiru fil ardi, ku yi tattaki, ku yi tafiye-tafiye a bayan ƙasa. Fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin, ku duba zuwa ga ƙarshen masu ƙaryata Allah da manzonsa, ya ƙarshen ya kasance. Malaman tafsiri suka ce wannan ayar Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ja hankalin bayansa muminai ne da cewa su ɗauki izina da ɗaukan wa'azi daga waɗanda suka gabace su, irin abin da ake cewa da na gaba ake gane zurfin ruwa. Sunnar Allah, hanyarsa ta mu'amalantar waɗanda suka bijirewa dokarsa, suka ƙaryata manzanninsa, suka yi taurin kai da kangarewa zuwa ga shari'arsa, to Allah ya ba da labarin irin yadda ya yi da su. Shi ne irin abin da Allah ya faɗa a wata ayar, ya ce afalam yasiru fil ardi, yasa ba za su tafiye-tafiye ba a duniya? Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, dan su ga yaya ƙarshen al'ummomin da suka gabace su ya kasance. Dammarallahu alaihim, Allah ya dirkake su ne. Walil kafirina amsaluha, haka kafirai na cikin wannan al'ummar su ma ɗin irin wannan sakamakon za su samu da duk wanda ya aiki irin na kafirci. Allah ya tsare mu. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ba da labari na ƙissoshin al'ummomi da suka gabace mu, yaya suka yi, sannan kuma ya Allah Maɗaukakin Sarki ya yi da su. Abinda Allah ya ce shine fa kullan akhadna bi dhanbi faminhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah ya ce dukkan waɗannan al'ummomin da suka gabata, waɗanda suka bijirewa manzannin Allah da suka wuce, suka yi taurin kai da kunnen ƙashi ga bin umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, fa kullan akhadna bi dhanbi, kowanne daga cikin su mun kama shi da zunubinsa da ya aikata ne. Fa minhum man arsalna alaihi hasiba, A cikinsu akwai waɗanda muka yi musu ruwan duwatsu, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya halaka su da duwatsu ko da tsakuwa, kamar mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Kun ga su da suka kangare, Allah Maɗaukakin sarki ya dirkake su ne. Ruwan duwatsu aka yi musu daga sama. Akwai kuma waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi girgizar ƙasa, suka halaka a cikin wannan girgizar ƙasar. Aka umarci ƙasa ta buɗe su faɗa ta rufe da su, kamar irin su Ƙaruna. Akwai kuma waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya nutsar da su a ruwa, ruwa ya ci su, kamar mutanen Annabi Nuh, kamar mutanen Fir'auna da mutanensa. Waɗannan dukkansu idan muka kalla sun ishe mu wa'azi, kamar irin su Adawa, Allah ya halakar da su, tsawa aka yi musu. Kamar irin Samudawa, Allah ya halakar da su, su ne suka yi tinƙaho suka ce wa ya fi mu ƙarfi a bayan ƙasa, sai Allah ya halaka su da wata runduna cikin rundunoninsa. Wannan rundunar da mu a yau ba ma kallanta a matsayin barazana, ita ce iska, guguwa. Amma da ita Allah ya halakar da waɗanda suke da'awar sun fi kowa ƙarfi, don ya nuna musu ƙarfi duka nashi ne. Abin da suke ji na ƙarfi shi ya ba su, zai iya ba abin da ba a taɓa tsammani ba ƙarfi da ya fi nasu har ya halaka su. Eh, iska tana da ƙarfi, amma kuma Allah ya hore wa ɗan adam iska. Iskar da za a yi ta ta tumɓuke bishiya, iskar da za a yi ta ta cire rufin gida. Irin wannan iskar idan ta zo ta samu ɗan adam, ko da jariri ne, ba mu taɓa jin ta ɗauke shi ta jefa shi a bayan gida ba. An gane jama'a? Allah ya hore ta ga ɗan adam, horewa ce. Kuma idan muka kalli iska, wani abu ne da kai ba ma ka ganinsa, wani abu ne wanda ko a nan ai akwai iskar ko babu? Amma wa ya gani? Kai dai za ka gane akwai iska tunda kana shaƙa kana fitarwa, wani ma yana shaƙa yana fitarwa, kuma naka bai shiga na wancan, na wancan baya shiga na wancan. Iskar da ke wurin duka mu ita muke shaƙa. Amma Allah ya aiko iskar ta halakar da waɗanda ke da'awar sun fi kowa ƙarfi. Fir'auna da ya ɗagawa ya nuna ya isa, ya ce ku kalli wannan kogi a ƙarƙashin gidana yake wucewa saboda girman mulki da isa da ƙasaita ta. Sai Allah ya sa shi a ƙasa ya gudanar da ruwan a saman shi. Ƙaruna da ya fito yana taƙama da ƙawa da isa da ƙasaita da girman kai saboda tarin dukiya, shi kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ƙasar ta kama shi. Waɗannan duka suna cikin sunanullahi, wato hanyar Allah ta mu'amalantar bayi waɗanda suka bijire masa, suka kafirce masa. To a nan Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labari ne, qad khalat min qablikum sunan. Hakika tsarin Allah na mu'amalantar wanda suka bijire ma dokarsa, suka kafirce wa manzanninsa, wannan tsarin ya gabata a kafin ku. An yi wasu, ba ku ne na farko ba a al'ummomi, an yi wasu al'ummomin, an samu waɗanda suka ƙaryata manzannin, kuma Allah ya gudanar da sunnarsa a kansu. Fasiru fil ardi, sai Allah ya ce ku yi tafiya Ku yi tafiye-tafiye a duniya. A nan malamai suka ce tafiye-tafiye da Allah ya ce a yi a duniya tafiya ce iri biyu. Tafiya da zuciya da kuma tafiya da gangan jiki. Tafiya da zuciya, in ka zauna a nan kawai za ka iya tunanin abin da ya faru shekara 1000 baya, to kai tunani akan wannan. Tafiya da gangan jiki kuma in ka samu sarari da dama, to ka zaga duniya, musamman wuraren da aka yi wasu al'ummomin suka kangare, suka bijire da yadda Allah ya yi da su. Allah ya ba mu labari, wannan ma aya ce daga cikin ayoyinsa. Allah ya ba mu labarin mutanen Annabi Lut da yadda suka bijirewa manzansa Lutun alaihi salam da kuma irin matakin da ya ɗauka a kansu. Inda suka yi rayuwa yana nan, yana nan kuma ana yin tafiye-tafiye ana wucewa ta wurin, saboda da aka kifa su ma wurin ya yi kwari, ruwa ne ya taru a wurin. Shi ake kira al-bahrul mayyit, Dead Sea. Yana nan, yana ina ne? Yana ina ne? Afalam yasiru fil ard. A ba shi ba ne. Shi yana nan a Jordan, yana Urdun, inda suka rayu, suka yi tsiyarsu. Allah ya aiko mala'iku a sifar matasa sababbin jini kyawawa, don su bayan kafircewa Allah kuma sun raka wannan mummunan aikin da wani aikin mummuna, shine neman maza. Allah shi kyauta. To Allah ya ba mu labari ne don mu ga yadda ya yi da su. Wanda yake tunanin ya kafircewa Allah a yau, to gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Wanda yake tunanin ya shiga wannan harka ta lalata ta neman maza, to ga yadda aka yi da mutanen Annabi Lut, gani ga wane ya ishi wane labari. Wanda yake tunanin ya zama kawali, ya riƙa ɗaukan matasa samari, ana ce musu wai 'yan shila, yana kai ma waɗanda ake kallo a manya, suna kwance a hotel, su lalata da su, su biya su, su biya shi. To matar Annabi Lut ita ma tana cikin waɗanda aka halaka don kawalci ta riƙa yi. Qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi. Ku yi tafiye-tafiye a bayan ƙasa, ko da tunaninku ko kuma wanda Allah ya hore masa ya je ya ga inda Adawa suka rayu aka halaka su, yana nan. Ya je ya ga inda Samudawa suka rayu aka halaka su, yana nan. Ya je ya ga inda mutanen Annabi Lut suka rayu aka halaka su, yana nan. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Bukhari, ya ce idan kuka zo wucewa ta alƙaryar da mutanen alƙaryar suka bijirewa Allah, suka kangare masa, ya halaka su, to ku wuce kuna kuka, ko kuma ku wuce kuna ƙasƙantar da kanku ga Allah Maɗaukakin sarki, cewa ku ba za ku yi abin da waɗannan mutane suka aikata ba. An gane jama'a? Fasiru fil ard fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Ku yi duba zuwa ga ƙarshen masu ƙaryata Allah da manzanninsa. Yaya ƙarshensu ya kasance? Ƙarshensu ya zama mummunan ƙarshe.
Labarinsu ya zama baƙin labari mare daɗi, Allah ya tsare mu. To wannan ayar ita ma dai kira ne ga Allah, daga Allah Maɗaukakin Sarki zuwa ga bayinsa waɗanda suka yi imani da ma waɗanda ba su yi imani ɗin ba. Waɗanda suka yi imani, Allah ya ba su labarin waɗanda suka gabata don ya zama lallashi da kwantar da hankali a gare su. Ga abin da waɗancan suka yi aka halaka su, ku yanzu ba ku yi irin wancan ba, kun tsira kun kuɓuta ba wannan halakar. Waɗanda suka ƙi yin imani kuma to Allah ya ba da labari ga waɗanda suka ƙi yin imani a baya, ga yadda Allah ya yi da su, kuma idan har ba ku yi imanin ba to haka Allah zai yi da ku, Allah ya tsare mu. Wannan ayar a ƙarƙashinta akwai fa'idoji masu yawa. Fa'ida ta farko, a cikinta Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labarin cewa ya halaka al'ummomi da yawa, ba wai al'umma ɗaya ba, al'ummomi ne aka yi su da yawa. Wanda yake bibiyar Alƙur'ani mai girma zai gani. A je a shiga Suratu Ash-Shu'ara a nan ƙasa-ƙasa, a ɗan yi shawagi ka gani. Allah ya fara da ƙissar Annabi Musa, ya dire zuwa ga yadda ya halakar da Fir'auna ya tseratar da Musa. Bayan wannan Allah ya ba da labarin ƙissar Annabi Ibrahim da yadda ya kuɓutar da shi ya tseratar da shi. In kana neman cikakken bayanin Annabi Ibrahim kuma sai ka koma Suratul Anbiya. Allah ya ba da labarin ƙissar Annabi Nuh da yadda ya halaka mutanensa saboda sun ƙi yin imani. Allah ya ba da labarin Adawa mutanen Annabi Hud. Ya ba da labarin Samudawa mutanen Annabi Saleh. Ya ba da labarin Ashabul Aikati mutanen Annabi Shu'aib. Dukansu halaka su Allah yi. Duka ba wai don ya ƙosar da yunwanmu na son jin labari ba ne. A'a, don mu gane ga fa yadda Allah yake wa wanda ya bijire masa ne. Qad khalat min qablikum sunan. Allah ya halaka al'ummomi da yawa. Fa'ida ta biyu, a wannan ayar Allah Maɗaukakin Sarki yana lallashin wannan al'ummar, sannan kuma yana mata gargaɗi ta wata fuskar. Yana lallashinta, kai mai bin Allah da kiyaye dokar Allah, ana lallashinka kar ka damu. Wanda ya bijirewa Allah baya tsira, wanda ya kangarewa Allah baya kuɓuta. Haka aka yi kuma Allah ba zai canza wannan sunna tasa saboda wani ba. Sannan kuma akwai gargaɗi ga ita al'ummar. Gargaɗin ya ƙunshi jan kunne kar mu aikata irin abin da waɗancan mutane suka aikata, don ga sakamakon da ya same su, in muka aikata irin nasu abin da zai same mu kenan. An gane jama'a? Fa'ida ta uku, wannan ayar tana tabbatar mana da ƙiyasi a shari'a a matsayin hujja. Domin Allah ya ce, fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Ku tafiya a bayan ƙasa, ku ga yadda ƙarshen masu ƙaryata Allah da manzansa ya kasance, sai ku ƙiyasta haka a kanku. Idan ku ne kuka yi irin abin da suka yi, kuma abin da Allah zai muku kenan. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta huɗu, a wannan ayar Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da umarni na ai tafiye-tafiye. Hausawa suke cewa tafiya mabuɗin ilimi. A wata Hausar suka ce na zaune bai ga gari ba. Haka yake, na zaune bai ga gari ba. To wai wannan umarnin Na ai tafiya, Allah ya sake shi ne a haka ko a'a ya iyakance shi da cewa ai tafiya dan a ɗauki izina da wa'azi ne kaɗai? An gane jama'a? Idan muka kalli yadda Allah ya ce fasiru fil ardi fanzuru, to a nan wurin yana maganar tafiya ce ta ɗaukan ilimi, tafiya ce ta ɗaukar wa'azi da izina. An gane jama'a? Kuma yake nuna cewa idan kai wannan ɗin to kayi ibada. To tafiye-tafiye da ake yi ba saboda manufa irin na ɗaukan wa'azi da izina ba, ba don wani dalili cikin dalilai na shari'a ba, yaya wannan tafiyan yake shi kuma? Yaya hukuncin shi yake a musulunci? Malamai suka ce tafiye-tafiye da ake yi iri uku ne. Akwai tafiya ta ibada, akwai tafiya ta al'ada, sannan kuma akwai tafiya ta haramci, ta saɓon Allah. Tafiya ta ibada shine kai tafiya saboda wani abu shar'antacce a addini. Kamar mene? Eh? Kamar aikin hajji, zumunci, neman ilimi, sai me? Jihadi, sai me? An faɗa, eh? Ka ji abin da nake so a zo ai. Waɗancan babu mai shakka a kai, amma kai tafiya don neman arziki, wannan tafiya ce ta shari'a ko ba ta shari'a ba ce? Eh? Allah ya halasta maka neman arziki. An gane? Saboda haka wannan tafiyar ma tafiya ce ta shari'a. To wace ce tafiya ta al'ada? Eh? Tafiya ta yawon shaƙatawa, tafiya ta hutu. Yanzu a garinku, musamman in ka kai wani matsayi a ƙasar ka ma ba inda za ka je ka ɓuya sai an lalubo ka, ba sukuni, kana buƙatar ka ɗan huta, sai ka ga mutum ya ƙirƙiri tafiya ya tafi. Wannan tafiya ce ta al'ada. To halas ne ko haram? Idan har tafiyar ba za ta bayu zuwa ga aikata abin da Allah ya haramta ba, halas ne. Wasu kan tafi yawon shaƙatawa da hutun ne don su ɓace daga inda aka san su, su je su sheƙe ayarsu. Kaga wannan kuma me? Haramun ne. An gane jama'a? To tafiya ta haramun fa wacce ce ita? Eh? Mutum ya yi takakka ya ce shi Kirsimetin bana ma saboda wadata a Italy zai je ya yi. Kankat kenan ko? Ko zai je Ingila ne, tushen maganin a can zai je ya kallo. An gane jama'a? Wannan wace irin tafiya ce? Eh? To tafiya da mutanenmu sukan yi, amma yi ta da yawa a satin da ya wuce ko sati kafin shi, na zuwa kallon hawan sallan gani. Eh? Ba al'ada ba ne. Eh? Eh. Addini ne.
Dan irin muhimmancin da ake bashi musamman a wasu wuraren kamar Daura, ko bikin sallah ba a haka. Kuma su suna yi ne da niyyar nuna murna da farin cikin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ake wannan bikin. Shine asalin sallar gani. To wannan tafiyar wace iri ce? Allah ya taimaki sarki. Duka fa sun sani, tsoro suke ji. Eh?
Amma wannan su kuma sun mai da shi ko kuma an mai da shi al'ada.
Eh, ai addini ya samar da shi. Asali bikin sallah da ake yi addini ya samar da shi, amma kuma al'ada ake yi a wurin. Amma tun da addini ya samar da shi, ba ka iya cewa haramun ne. An gane jama'a? To haka shi kuma wannan bid'a ta samar da shi, ba ka da abin da za ka yi ka mayar da shi halas. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Nas'alullah al'afiyata wassalama. Daga nan aka ɗauko ire-iren waɗannan bukukuwa, aka zo aka fara bikin zagaye. Haka ne? Na? Wallahi, kuma takaicin ma shine manyan ƙasa har su fito su adiresin mutane. Shi ma wannan ɗin ba daidai ba ne. Siyasa ta shiga ciki, haka yake. Duk da cewa an ce a bana cikin jawabin da mai martaba ya yi, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya yi bayanin cewa biki da aka ƙirƙiro na ranar takalmi, wannan ba al'adar mu bace kuma ba za mu yadda da ita ba. Akwai wanda ya ji? Ko da yake duk ku ba za ma ku saurari abin da ake yi ba dan ba harkar ku bace. Amma hakimin da aka yi abin a gaban shi shi yake gaya mun. Kun san a nan muka yi kira da tsokaci a watan Ramadana, muka ce wannan ba addini ba ne. Malamai da yawa sun yi tsokaci a kai, wa mai martaba ya ɗauki mataki akan wannan, Allah ya saka mishi da alkhairi. To wannan zagayen ma Allah ya ƙara wa sarki lafiya, ba al'adar mu bace. Ko an san shi ne a zamanin sarakunan baya kafin Sarkin Zazzau Shehu Idris an taɓa yi? To ba al'adar mu bace. In an ce al'ada ce, to mu a Zazzau maulidin da ake yi ba irin wannan ake yi ba. Mun san dai akan fita a je gidan sarkin ladanai ko? Eh, wannan muka sani. A je a dawo. Amma irin shiri da kimtsi, kai, shedan mugu ne. Irin tanajin da ake ma wannan bikin na wannan ranar, to ni ina ganin waɗanda suke yi ba sa yin irin wannan tanajin ko da a bikin sallar azumi ne ko bikin sallar layya. Eh? A bikin sallar azumi ba za ka taɓa jin sata ba. Haka bikin sallar layya, in ka ji an yi sata dama asalin ɓarawo ne. Amma wannan bikin ya zo da wani salo mummuna, akan ɗora wa yara haraji na abin da za a yi a wannan zagayen, ba su da halin shi. Don haka sai su je su ɗebi kayan mutane. Wasu ma sun ce malaman suke cewa duk abin da ka ɗauka saboda wannan ba laifi. Nas'alullah al'afiyata wassalam. Wannan ma muna kira ba addinin mu ba ne kuma ba al'adan mu ba ne.
Shi ma a bari don mu zauna lafiya. Irin shigan da ake da irin abubuwan da ake yi duka sun saba, sun saba wa addini, sun saba wa al'ada. Wasu na ta magana me yasa ban yi huɗu ba a kai ba, na ce bai isa ba. A baya duk irin wannan gabar mukan yi huɗu ba a kai, amma daga baya mun fahimci bai ma kai a riƙa mishi wannan huɗuban duk lokacin ba, mun taya su. Wani ma bai san yanzu za a yi ba, in ya ji huɗuban sai ya je ya shirya, sai ya tuna. An gane jama'a?
Tozarci yana da yawa. Akwai tozarci
Ba dai an yi kowa ya ji ya gani ba, to yanzu ne lokacin magana. Don wancan ɗin yanzu lokacin ya wuce, yanzu ba ina nufin yanzu ba ma, sai ma an manta an yi. Domin wani idan ba a yi ba ka faɗa, to sheɗan sai ya juya abin yadda kai kake so a yin. Da yawa mutane ba alkhairin suke so ba, shagala ake so. Shagalar ake so. To maimakon ka zo ka tuna wa mutane ga lokacin da za a lalace, gara kai shiru, da yawa a yi ba su sani ba. Ka san wani jahilcin alheri ne, ko? Idan aka gama munasaba ta kama karatu ya biyo ta wurin sai a warware. Amma duk mai son gaskiya, ni ina ganin ba wani abin da za mu iya ƙarawa a kan abin da muka faɗa a baya. Amin bari ba? Duk wanda tsakani da Allah gaskiya yake so, to an isar masa da ita. Sannan kuma idan wani bai yi ba, yana da wannan fahimtar, wani kuma yana da wata fahimtar cikin limamai. Amma ni dai yanzu fahimta ta ke. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Da Allah ya ce, qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi. Ire-iren tafiye-tafiye da ake yi kenan a bayan ƙasa wanda Allah ya ce a yi. Akwai wanda yake ba lada ba la'ada na halas. Akwai wanda yake ga lada ga la'ada na shari'a na ibada. Akwai kuma wanda yake ba lada sai dai zunubi. Allah shi kyauta. Fa'ida ta biyar kuma ta ƙarshe a wannan ayar, Allah ya gaya mana ƙarshen masu ƙaryata Allah, ƙarshen masu ƙaryata manzannin Allah, salawatullahi wa salamuhu alaihim, to ƙarshe ne mummuna. Sakamakon ake magana, mummunan sakamako ne, dan halaka ne da kuma tarwatsewa. Allah ka tsare mu. Haka Allah ya ce, fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Sai Allah ya ce, hadha bayanun linnas.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Allah ya ce, hadha bayanun linnas, wannan bayani ne ga mutane, wa hudan da shari'a, wa mau'izatun da wa'azi, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, masu takawa. To a wannan ayar malamai suka ce da Allah ya ce haza, wannan a larabci ana kiransa ismul ishara. To shi wannan ismul ishara ɗin yana yin ishara ne zuwa ga wane? Waye haza ɗin? Shin bayanin da Allah ya koro Daga wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin har zuwa faɗan Allah Maɗaukakin sarki, qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Wannan shine almusharu ilai, shine Allah yake ishara ya ce hadha bayanun linnasi, ko a'a da Allah ya ce hadha yana nufin alqur'ani mai girma shine bayanun linnasi din. Wanne ne a ciki? Wasu malaman suka ce ai abin da ake nufi da haza su ne waɗannan ayoyin da suka zo a wannan sura, suratu Ali Imran. Domin shi ismul ishara da kuma zamiri yana komawa ne ila aqrabi mazkur, abin da aka ambata mafi kusa. In aka sa lamiri ko aka yi ishara nuni, to yana komawa ne zuwa gare shi. A nan kuma aqrabu mazkur su ne waɗannan ayoyi na wa'azi da Allah Maɗaukakin sarki yayi wa bayinsa. Da wannan suka ce haza ana magana ne akan daga wasari'u har zuwa qad khalat min qablikum sunan. Wasu malaman suka ce a'a, hadha bayanun linnasi, hadha ɗin nan yanzu ana maganan alqur'ani ne a dunkulen shi gaba ɗayansa. Ai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ma a wata ayar, ya ce wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun. Suka ce irin wannan waccan haza ɗin ita ce a nan. An gane jama'a? To amma zance da malamai suka fi rinjayaswa shine wannan na biyun, alƙur'ani ake magana. Dalilin shine idan alƙur'ani ake magana babu mai shakka akan cewa alƙur'ani bayani ne ga mutane, kuma alƙur'ani shiriya ne ga mutane, sannan kuma alƙur'ani mai girma wa'azi ne ga kowa da kowa. Kuma idan aka ce alƙur'ani ake magana, waɗannan ayoyin daga wasari'u har qad khalat min qablikum sunan sun shiga ciki ko ba su shiga ba? Sun shiga. Amma idan aka ce waɗannan ayoyin ne, to sauran ayoyin alƙur'ani ba su shiga cikin haza ba a wannan ayar. Don haka suka ce haza bayanun linnasi, haza yana komawa ne zuwa ga alƙur'ani mai girma. An gane jama'a? Bayanun linnas. In aka ce bayani a larabci shine irin abin da ya riga ya bayyana. Ba wai yana yin bayanin ba, a'a shine ma bayanin. Me yasa Allah ya ce shine ma bayanin, ba wai mai yin bayanin ba? Malamai suka ce wannan mubalaga ce. Akan ce adlun, akan ce adil. Adil shine mai adalci a larabci, adlun kuma shine adalcin. Amma akan ce imamun adlun saboda isa makura wurin adalcinsa. To haka ma a nan saboda isa makura wurin bayani da alkur'ani yake yi yadda kowa zai fahimta ya ji ya gane, sai Allah ya kira shi kawai bayanun. Kuma sai Allah ya ce linnasi, ga mutane, bai ce lil mu'minina ko lil muslimina ko lil muttaqina ba. Wanda hakan yake nuna cewa alkur'ani mai girma yana yin bayani ga kowa da kowa ne. An gane jama'a? Amma idan aka yi bayani, to akwai waɗanda sukan ji bayanin su ɗauka su yi aiki da shi sai ya zama shiriya a gare su.
In aka yi bayanin, akwai waɗanda sukan ɗauki bayanin ya zama wa'azi a gare su, su daina yin aikin ɓarna da suke yi. Shi yasa sai Allah ya ce wa hudan wa mau'izatan lil muttaqina. Kaga Alqur'ani shiriya ne kuma wa'azi ne, amma waɗanda ke shiryuwa da Alqur'ani, waɗanda ke wa'aztuwa da Alqur'ani ba kowa ba ne illa masu takawa. Amma dan bayani, Alqur'ani yana yin bayani ne ga kowa da kowa. An gane jama'a? Wannan ayar ita ma a ƙarƙashinta akwai fa'idoji. Fa'ida ta farko, shi Alƙur'ani mai girma bayani ne ga mutane akan kowace matsala. An gane jama'a? Komai da ka sani Allah ya yi bayanin sa Alƙur'ani, irin yadda Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Babu abinda muka yar wanda ana buƙatan shi na al'amarin duniya ko al'amarin addini wanda ba mu sa shi ba Alƙur'ani ba. Shi Alƙur'ani gamamme ne ta fuskacin bayaninsa, sannan kuma gamamme ne ta fuskacin abin da ya yi bayanin. Ya yi bayani ga kowa da kowa, sannan ya yi bayanin komai da komai. An gane jama'a? Shi yasa sai Allah a nan ya ce haza bayanun linnasi. Kaga linnasi ya ƙunshi musulmi da wanda ba musulmi ba. Bayanin kuma ya ƙunshi bayanin komai da komai. Almubayyan wal mubayyanu lahu. Alqur'ani ya tattara komai, kowa an masa bayaninsa, sannan kuma komai an yi bayaninsa. Allah ya sa Hausar tawa ta fita. Na'am. Ba wani abin da ake buƙata ai bayaninsa wanda Alƙur'ani bai yi ba. Sannan ba wani wanda yake buƙatar bayani wanda Alƙur'ani shi ɗin bai masa bayani ba. Kada waɗancan ‘yan bida'a su ji wannan su ce ai mu ma abin da muke cewa kenan, don haka ba maganar sunna. Sai mu ce ayya, ba ku fahimci bayanin Alƙur'ani ba kenan. Ai Alƙur'ani mai girma akwai umurni, akwai hani, akwai labari, akwai kuma kissoshi, labari game da Allah da ayyukansa da sifofinsa da sunayensa. Sannan akwai kissoshi na mutanen kirki da kuma kissoshi na mutanen banza. Mutanen kirki ɗin nan kama daga annabawa da manzanni har ma zuwa wasu bayin Allah nagari waɗanda ba annabawa ne ba, ba manzanni ne ba. Allah ya yi tsokacin bayaninsu saboda a ɗauki izina. Sannan mutanen banza ga sunan kala-kala, akwai bayanin maza, akwai bayanin mata. Sannan Alƙur'ani akwai umarni, cikin umarnin Alƙur'ani mai girma akwai wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Haka Allah ya ce. Wani ya zo ya samu Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce mun ji kana bayani ka ce komai akwai shi a Alƙur'ani. Ya ce ƙwarai da gaske komai akwai. Sai ce to ni na karanta Alƙur'ani na sauke shi, babu inda na ga Allah ya ce ai aswaki. Ya ce a ka koma ka sake karantawa. Ya je ya dawo ya ce bai gani ba, ya ce koma ka sake karantawa. Sai da aka yi haka sau uku. Sai ce mishi to amma a Alƙur'ani da kake karantawa kai baka ga inda Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu ba? Ya ce na ga wannan. Ya ce to ai bayanin aswaki kenan. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Shine ya faɗa ya ce laula an ashukka ala ummati la'amartuhum bisiwaki qabla kulli salatin ko inda kulli salatin. An gane jama'a? Saboda haka mutum ya ce shi iya alƙur'ani kawai zai riƙe, ba ruwan shi da sunna, ba ma wani abu sunna. In ce to alƙur'anin ma baka fahimce shi ba. An gane jama'a? Kuma kai ɗan tawaye ne ma ga alƙur'anin. Domin haka Allah ya ce fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. A'a, na rantse da Ubangijinka ba za su yi imani ba har sai sun naɗa ka a matsayin mai yin hukunci a tsakaninsu cikin dukkan saɓani da rigima da ya kaure a tsakaninsu. Sannan duk abin da ka umarni ko ka yanke na hukunci ba za su ji wata damuwa da kunci a zuciyarsu ba wurin karɓansa. Wallahi sai sun miƙa maka wuya miƙawa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah yake da ya ce fala wa rabbika, wannan kaful khitabi din ana yi da wanda ake magana da shi ne kai tsaye wurin saukar da alqur'ani, shine wa? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane jama'a? Ma wanda zai ce shi iya alqur'ani kawai zai riƙe, ba ruwan shi da sunna, ma kuma shine zai zauna ana karanta alqur'ani ya nemi almajiransa bayani. Amma annabi bai isa ba, sai dai karanta alqur'ani kawai, ba zai yi sharhi da bayani ba. Shine zai zauna ana tambayan shi yana ba da fatawa, amma a wurin shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai isa ya ba da fatawa ba. In ya karanta wa mutane alkur'ani kawai ya gama aikinsa. Yanzu shi wannan yawa kansa adalci ko kusa? Wallahi Allah ka shiryar da mu, Allah ka ganar da mu. Fa'ida ta biyu, sai alkur'ani mai girma a shirye yake don shiryar da muminai da kafirai. An gane? Wani irin shiryarwa? Nuna musu hanyar tsira. Domin Allah ya ce haza bayanun linnasi, kaga kowa da kowa kenan. Bayanin hanyar tsira da hanyar halaka kowa an masa. Kuma dama ita shiriya iri biyu ce, akwai hidayatu irshadin, sannan akwai hidayatu tawfiq. Hidayatu irshadin shine nuna hanyar dacewa. Hidayatu tawfiq shine datarwa zuwa ga bin hanyar. An gane jama'a? Kenan alqur'ani shiryarwarsa na nuna hanyar tsira da nuna hanyar halaka, wannan shiryarwar ba ta takaituwa iya muminai ba. Shi yasa Allah ya ce hadha bayanun linnasi, bai ce hadha bayanun lil mu'minina ba. An gane jama'a? Fa'ida ta gaba, alqur'ani ilimi ne, amma gawa ga masu takawa. Domin aka ce ilimi shine abin da mutum ya sani kuma ya amfana da shi, shine ilimi. Mutum ya sani bai amfana da shi ba, wannan ilimi ne? Ba ilimi ba ne. Mujarradin sani ba a kiransa ilimi sai idan an raka shi da aiki da amfani da shi. Shi sa al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu yake cewa wa inda khilafil amri tahtajju bil qada zahiran ala ar-rahman lil jabri taz'umu wa taz'umu ma'a hadha bi annaka arifun kadhabta yaqinan fil ladhi anta taz'umu وما أنت إلا جاهل ثم ظالم وأنك بين الجاهلين مقدم. إذا كان هذا نصح عبد لنفسه فمن ذا الذي منه الهدى يتعلم.
Wa fi mithli hadha al-hal qad qala man madha wa ahsana fi ma qalahu al-mutakallimu, fa in kunta la tadri fa tilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu a'zam. Yake cewa idan ka je ka aikata taɓargazanka a bisa zaɓinka, sai ka zo ka kafa hujja ka ce haka Allah ya kaddara. Yanzu kana tuhumar Allah shi yasa ka kai sabo kenan. In an yi magana ka ce wai kai ka sani malami ne, ce ƙarya kake, tabbas ƙarya kake abin da kake da'awa na cewa ka sani. Kai ba kowa ba ne face jahili kuma azzalumi. Kai a cikin jahilai ma kai ne liman. Idan wannan shine irin abin da mutum zai yi wa kansa, na jawo wa kansa abin da hakan zai haifar, to wane ne za a samu shiriya daga hannunsa? Akan wannan ne magabata suka yi magana, sun kyautata a abin da suka ce. Suka ce idan baka sani ba kana cikin musiba, in ko ka sani to musibar ta fi girma. Dan idan ka sani tambaya biyu ne, in ko baka sani ba tambaya ɗaya ce. Dan da aka ce ƙafa guda biyu na bawa ba za su gushe ba a gaban Allah su matsa sai an mar tambaya huɗu. Daga cikin tambayoyin an ilmihi ma za a mila bihi. Kaga in ka sani za a tambaye ka, ka sani eh, to me kai da sani? In ko mutum bai sani ba wace tambaya za a yi mishi? Iya tambayar ita ce me ya hana ka sani? An gane? Saboda haka shi Alƙur'ani ilimi ne, amma masu ilimi ne ga masu takawa. Ba wanda ke amfana da shi sai mai takawa. Shi yasa Allah ya ce wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Bayani ne ga kowa da kowa, amma shiriyar da ke ciki da wa'azin da ke ciki ba mai amfana da su sai mai takawa. Allah ka samu a cikin su. Fa'ida ta huɗu, duk wanda ya ga baya amfana, baya wa'aztuwa da Alƙur'ani mai girma, to ya tuhumi kansa. Dan Allah shine ya ce wa hudan wa mau'izatan lil muttaqina, kenan shi baya cikin masu takawa. Shi yasa baya wa'aztuwa da Alƙur'ani, baya shiryuwa da shiriyar Alƙur'ani. Allah ya tsare mu. Idan mutum ya ga duk wa'azin da aka yi da Alƙur'ani shi baya wa'aztuwa da wannan, to kar ya tuhumi Alƙur'anin, domin Allah ya tabbatar, kuma Allah duk abin da ya faɗa gaskiya ce. Shi ne ya faɗa ya ce wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Kenan idan mutum ya ga Qur'ani baya taɓa zuciyarsa, wa'azi da za a yi da Alƙur'ani baya tausasa masa zuciya, to sai ya dawo ya zargi kansa kuma ya yi wa kansa faɗa. Allah ka shiryar da mu. Fa'ida ta shida kuma ta ƙarshe, wannan yake nuna cewa duk lokacin da mutum ya ga yana ƙara samun ci gaba wurin karɓar shiryar Alƙur'ani da wa'aztuwa da Alƙur'ani, wannan alama ce da ke nuna cewa taƙawarsa ce take ƙaruwa. In kuma mutum ya ga wa'aztuwa da Alƙur'ani da karɓar shiryar Alƙur'ani a tare da shi baya yake yi, to wannan alama ce da ke nuna cewa taƙawarsa tana ja da baya. Wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Allah ka azurta mu da shiriwa da kuma wa'aztuwa da Alƙur'ani mai girma. Sai mu kwana a nan. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aron rayuwa zuwa darasinmu na gaba, sai mu tashi daga aya ta 139. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu duka alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.